To Allah madaukakin sarki ya samu dace. Yanzu bari mu tsaya nan. Farko tukunna muna miƙa saƙo na jaje da jajantawa da ta'aziyya zuwa ga rashin shehun malami a addinin Musulunci, Sheikh Malam Habibu Yahaya Ƙaura. Sheikh Malam Habibu Yahaya Ƙaura yana daga cikin waɗanda suke ‘yan Izala sabiquna al-awwaluna, sun yi wa sunna hidima lokacin da take da wahalar da ba kowa zai iya yi ba. Malam Habibu Yahaya Ƙaura yana daga cikin malamai masu mutunci waɗanda duk lokacin da suka ga mun yi abin da suke ganin ba daidai ba ne, ba sa iya zuwa gurin karatunsu su yi mana koda gugar zana wajen cewa abin da aka yi ba daidai ba ne. Abin da suke iya yi shine su ɗauko waya su kira mu, mu tattauna da su. Abin da ya tabbata kuskure ne mu karɓa, abin da kuma a'a, yadda suka kalle shi daga nesa haka abin yake, in mun yi bayani yana cikin wanda suke fahimtar cewa eh, haka matsayin da ya ɗauka bai fahimci yadda abin yake ba ne. To gashi yau kuma Allah subhanahu wata'ala ya kaddara an waye gari malam bayan tsawon lokaci. Waɗanda suke sauraron karatuttukan Izala na farko farko, akwai karatun da wanda ya ƙunshi bayanin tashin alkiyama, alqari'atun malqari'a, tun zare na rediyo. Ka je ka tambayi masu sai da kaset, ka ji zai faɗa maka yanzu wannan kaset ɗin da yinsa shekara nawa yanzu. Yana daga cikin malamai wanda Allah maɗaukakin sarki ya ba su karatu ta ɓangaren abin da ya shafi musamman fiqihu, musamman na Malikiya. Galibin kowace matsala idan Malam Habibu ya Ƙaura zai maka istishhadi tun daga ƙasa har zuwa muktasar, wallahi yadda nassin yake a cikin littafi haka yake karanto maka shi da ka. To kaga kuma yana daga cikin malamai tun a duniyar da waɗanda suke da ƙwari a harkar Larabci. To sai aka waye gari malam bayan doguwar jinya, Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara cewa lokaci ya ƙare. Yana daga cikin malaman da suka bar baya wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara akwai ‘ya'yan da suka yi karatu. Ɗaya daga cikin wayanda na sani kusan daidai da mu yake, amini ne, aboki ne, shine Malam Mujahid. Ɗansa ne, ya yi karatu bi ma'anan karatu, kamar yadda Sheikh Malam Sa'id Alasan ya bar Malam Ata'u a matsayin malami ga al'umma. Ko Malam Ata'u ba shi kaɗai ba ne, akwai irin su Abdul Basit da ire-iren su. Wasu sun yi karatun cikin 'ya'yan shi, ba su shahara ba ne kawai a majal na da'awa. So a madadin wannan majalisi da majalisin da muke karatu, muna gabatar da saƙo na ta'aziyya da jaji zuwa ga ƙungiyar Izala umuman ga dukkan ahlus sunna. Sannan muna kuma miƙa saƙo na ta'aziyya da jaji zuwa ga ɗan uwanmu, abokinmu na addini na da'awa, shine Sheikh Malam Mujahid. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan Sheikh Malam Habibu Yahaya Ƙaura. Allah ka yi masa rahama, inda ya tafi Allah maɗaukakin sarki ya sa ya huta. Magana ta ƙarshe da zan yi, magana tana da alaƙa da matsalar tsaro ne. Akwai wasu abubuwa da ba su da daɗi, amma haka zan muke faɗa. Shi talaka, in kun gane kun gane, in ba ku gane ba ba ku gane ba. Na rantse maka da Allah, akwai abin da zai faru a kun gashi ya faru da kai, amma wallahi a kundin tsarin mulkin ƙasar, idan gwamnati ba ta yadda ba ya faru da kai fa, kai fa abin ya shafa ba. Anya kuna ganewa? Me yasa yanzu idan aka ce maka an ɗibi ɗalibai 'yan makaranta, hankalin mutane a gwamnatance ke tashi? Me yasa an ce maka an ɗibi mutanen da ba 'yan makaranta ba ne, hankalinsu bai tashi gama gari? Saboda a dokar a ce an ji makaranta an ɗibi ɗalibai ya fi zaman musu matsala a duniya sama da a ce an ɗibi mutane a gidajensu. Su wayanda aka ɗiba a dokan a makaranta su aka sani a gwamnatance. Kai da aka ɗauke ka a gida ko akan hanya, a gwamnatance ba wanda ya san da kai ba. Kuna ganewa? Shi yasa ana iya tashi a shige da fice, a fafutuka a karɓo waɗanda aka karɓa a makaranta. Kai ko kana hannu, tunda a gwamnatance ba a san da kai ba, billahi allazi ba ta kai ake ba. Ku gane wannan. To Allah ya jarrabi yankin nan da matsala. Mun faɗawa mutane takraran wa miraran, mun ce billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan hanyar da kuka ga mun bi dan mu rage wa al'ummar mu matsala, wallahi shine option ɗin mu na biyu. Option ɗin farko da zai yiwu matsalar nan tun kafin ta zo nan a ce an yaƙi mutanen nan, an murƙushe ta, an daina rigimar nan. Amma da mu da ku duk mun ittifaqi.
Da sunan yaƙin nan, matsalar nan ba raguwa take ba, me take? Ƙaruwa take. Mun ba da misali, mun ce kwana-kwanan nan gagari kana kallo a Sakkwato, wani ɗan bindiga kawai ya zo ya ce ya sa doka, ya sa notice a tashi. Wanda duk kake ganin shi a social media ya zo an kunna mai fanka, ya ɗibi iskanta, ya ce a ajiye mai waya irin wannan, ya ce a tafau ba su yadda ba sai dai a yaƙi. Suna kallo fa notice ɗin mutanen nan ya cika. Suna kallo mutanen da aka haife su nan ne ƙasar su, ba inda za su zauna sai nan, suka nemo motoci suna loda kayan su za su bar garin nan. Suna kallo fa jami'in tsaro rataye da bindiga, mutane na kwashe kaya suna barin gari, yana ce masa Allah ya kiyaye hanya. To sai muka ce tsakaninku da Allah mutane, tunda ba a samu wancan second option ɗin ba, da mu da za mu je a matsayin wannan shine zaɓi na biyu, al'ummar da aka watse ta irin waɗannan mu dawo da ita, al'ummar da aka hana ta cin kasuwa, mai sababin da al'umma za su dawo a ci gaba da mu'amala ta hurɗa ta arziki, da al'ummar da za a hana ta zuwa gona, mai sababin mu dawo ta dawo ta ci gaba da zuwa gona, da waɗanda aka hana su zama cikin garuruwansu ba sa iya kwana, mai sababin da za su dawo su kwanta suna iya bacci idan lafiyayye. Na ce dan Allah, da masu cewa sai an yaƙi a ci gaba da watsa garuruwan nan, da mu da muka bi wannan hanyar muna dawo da garuruwan da aka watse, dan Allah in kai mun sufi ne kai mana adalci. Da masu wura wutan sai an yi rigimar, da mu da muka bi wannan hanya, wa ke samarwa da al'ummar solution, mu ko su? To bari ku ji, bari ba da misali. Kwanan nan wani abu ne da ya riga ya faru, ba wanda ya sai koyi shi. Yanzu kwanan nan, yanzu wa'annan ku kalla ku gani cikin nau'in mutanen da aka karɓo.
Kace ne kalgo gurin ku suke da kalgo shi ne kalgo da abuwa, su ne abinci kalgo da abuwa. Kuma wasu ku sun daɗe a wurin su wata ko da wani abu. Wasu kuma sauran da kuke gani a labarin da muke kawo kuma wannan kayan Allah da ɓarayi suka aka an a hannun ɓarayi a yankin Zanjaga da ke ƙaramar hukumar mulkin Tsafe a jihar Zamfara. A waɗannan biyu suna cikin wanda aka an su a hannun ɓarayi, wanda wasu su suna cikin mawuyacin hali da suka duba akwai wanda ba ma wannan ya kan karaya ce a hannunsa, wanda kuma ba hannun da alama na hannu ya kusa da problem da kuma wasu da ma ba su kamar ba su a cikin hayyacin su, wanda adadin su da yana da yawa, adadin su yana da yawa. Kace ne kalgo gurin ku suke da kalgo.
To ka kalla gani, ana maganan abincin da za su ci suna hannu babu. Danyen kalgo wannan shi ɗan adam zai ci, da sabara da aduwa. Na faɗa muku fa, cikin guraren da muka je muka karɓo mutane, akwai waɗanda za mu same su a awa 24 sau ɗaya ake ba su loma ɗaya a kwana ɗaya. Sau ɗaya za a ba ɗan adam loma ɗaya. Eh, a cikin wannan yanayin na damuna fa, an ɗauki mace da ƙaramin yaro, ba tana zaune a ɗaki ba, a filin Allah, yaro ya kuka da daddare a hukunta ta. Kawai kana zaune cikin gari, saboda matsalar ba kai ta shafa ba, ba kake cikin wancan halin ba. Mu da za mu bi hanyar da za mu bi waɗanda ke cikin wannan halin a kuɓuto da su, a dawo da su. Eh, kai kana zaune ka ce a tafau sai dai a yi wa. Eh, to bari ku ga ɗaya daga cikin natijar abin da ya faru kwanan nan na yaƙin kwanan nan. Wannan abin da ya faru, 'yan garin a gabansu abin ya faru, sai suka ɗauko rahoton cewa ga abin da ya faru. Wallahi ba zan iya sa shi duka ba saboda yanayin social media, amma na san wani lokaci kunna abu haka yana da sauƙi akan ka sa shi direct a face. Yanzu wannan gashi jami'in tsaro ne na soja, bari ku ji abin da ke.
Su Hausawa mutane ne waɗanda suke da tawakkali, suke da ɗora duk abin da ya faru da su, su da shi wurin Ubangiji su mahalicci su. Ubangiji Allah ya ƙara muku haƙuri. Kuma akwai aya a cikin Suratul Anfal, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa." Ku ji tsoron fitina da za ta shigo cikin ku ta shafi waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Ko ba haka ba ne? Idan kuka duba, akwai yara a cikin ku.
Akwai mata masu ciki, akwai tsofaffi. Idan aka jawo fitina, ba kai kaɗai da ka jawo fitinan ba zai shafa, zai shafi mata, zai shafi tsofaffi, zai shafi yara. Kuma ku duba ni'iman da Allah ya muku da arzikin da Allah ya muku a garin nan. Ku ne manyan manyan 'yan kasuwa, ku ne masu gonakai. So duk wanda yake neman fitina, idan ka duba, bai da komai ko bai da abin da zai rasa. Saboda haka tun jiya da shugaban matasa ya kira ni, ban yi bacci ba. Ba na nan a garin nan, amma a yau ban yi bacci ba har gari ya waye saboda abin da ya faru. Sannan duk wani abin da ya faru, komai ƙanƙantar shi, mu a matsayin mu na masu aikin uniform ya kamata mu ji kunya, saboda muna ganin kamar duk wani ƙanƙantar abu da ya faru, ko Hausawa mutane ne waɗanda suke da tawakkali, suke da ɗora duk
Yanzu nan ba wa'azi yake ba, da bindiga a rataye da shi. Kaga akan kai matakin da shi ma sojan sai dai a hau teburin wa.